Gwamnatin tarayya ta ce dokar sake taswirar haraji ta ƙasa da aka aike wa zauren majalisa don amincewa babu nufin jefa arewacin Najeriya cikin matsanancin hali. Tsari ne da zai taimaki jihohin ƙasar nan ba tare da ware wani ɓangare ba. Masana sun bayyana ɗaukewar wutar lantarki da aka samu a Najeriya ya kawo koma baya matuƙa ta fuskar tattalin arzikin al'ummar arewacin Najeriya, wanda ya kai ga sun yi asarar dukiyoyi.
Yanzu za ka ga cewa duk an koma yankin Yarabawa, a nan ake gina manyan masana'antu domin samar da ingantacciyar wutar lantarki a can.
Tsohon ɗan takarar gwamnan Kano a jam'iyyar PDP Sadiq Aminu Wali ya ce abin takaici ne yadda ake jifansa da kalaman samun ƙuri'u 15,000 a zaɓen shekarar 2023, inda ya jefa alhakin halin da jam'iyyar PDP ke ciki ga wasu jagorori da suke jefa jam'iyyar cikin halin wahalahu.
Amma fa a san cewa ba Sadiq ba ne ya ci 15,000. Bello Hayatu Gwarzo ya ci 15,000. Malam Ibrahim Shekarau ya ci 15,000. Yusuf Ado Kibiya ƙuri'a shi 15. Dukansu ba wanda ya ci ƙuri'a da wuta wuce 15,000. Ko ya ce ya yi PDP ko ya ce ya wani abu ne. Tunda dai su ne muka sa gaba muka ce ku ne jagorori.
Ai kai ne ɗan takara nasara a maza bakka a akwatinka, ƙuri'a 16 aka samu kacal. Ina taka, ina ta yan uwanka? Saboda kaga duk duniya ba masu baƙin jini a duniya a siyasance kamar Little da Sadiq Wali.
Da Sadiq Aminu Wali bai je ya nemi kuɗi ya sa a kan platform ɗin jam'iyyar PDP ba na rigimar da aka yi a 2023, da yanzu a Kano ba wani ɗa da ya isa ya zo ya yi magana akan jam'iyyar PDP. Little, ko kaki ko kaso, wallahi mai gidan Malam Ibrahim Shekarau ne.
Duka ta cikin shirin Baje Haja na wannan lokaci. Masu sauraro, Assalamu alaikum. Aliyu Safiyan Alhassan ke farin cikin sake kasancewa da kuta cikin shirin Baje Haja na Hikima Rediyo. Shirin da ke tattaunawa kan al'amuran da suka shafi siyasar wannan ƙasa da kuma baiwa 'yan siyasar damar fayyace ra'ayoyinsu na ƙashin kansu bisa doro na doka. A makon da ya gabata ne dai gwamnonin arewacin Najeriya guda 19 ƙarƙashin jagorancin gwamna Muhammad Inuwa Yahaya na jihar Gombe suka gudanar da taro wanda ya haɗar da masu farcen susa a arewacin Najeriya, kuma suka bayyana ƙin amincewarsu da daftarin sabuwar dokar haraji ta ƙasa da gwamnatin shugaban ƙasa Bola Ahmad Tinubu ta aike wa zauren majalisar ƙasa don amincewa da ita. Batun da ƙungiyar gwamnonin ke kallonsa a matsayin zai iya jefa yankin arewacin Najeriya cikin yanayi mara daɗi. Gwamnatin tarayya cikin bayanin da ta wallafa ta ce dole ne a jinjina wa gwamnonin arewacin Najeriya da suka fito suka kalubalanci wannan mataki na gwamnatin tarayyar, da hakan ke nuna gwamnatin demokuraɗiyya na tafiya yadda ake buƙata a wannan ƙasa. Sai dai kuma gwamnatin tarayya ƙarƙashin jagorancin Bola Ahmad Tinubu ta ce akwai lam'a da saɓanin fahimta dangane da waccan doka da gwamnatin tarayyar ta aike wa zauren majalisar don amincewa. Sanarwar da mai magana da yawun shugaban ƙasa Bayo Onanuga ya fitar ta ce gwamnatin shugaban ƙasa Bola Ahmad Tinubu a kwanakin baya ta fito da wasu tsare-tsare na farfaɗo da tattalin arzikin ƙasar nan wanda zai iya bayuwa ga kowane ɓangare ya amfana a kuma dama da shi a yadda ake gudanar da gwamnati da kasan kuɗaɗen da ake samu daga haraji don gudanar da ayyukan ci gaba. Sanarwar ta ce akwai muhimman dokoki guda huɗu a waɗannan gyare-gyare da Majalisar Dokokin ƙasar nan ke dubawa, wanda ya haɗar da Nigeria Tax Bill, wato dokar haraji ta Najeriya, wadda doka ce da nufin rage tsadar haraji ga kamfanoni da jama'a tare da kawar da maimaita haraji a wurare da dama. Sai kuma Nigeria Tax Administration Bill NTAB, wato dai dokar gudanar da haraji ta Najeriya. Kuma doka ce da ta haɗar da tsarin gudanar da haraji a matakan tarayya, jihohi da kuma ƙananan hukumomi don sauƙaƙawa masu biyan haraji ba tare da maimaitawa ba. Sai kuma doka ta uku da gwamnatin tarayyar ta aikewa zauren majalisar, wato dai dokar kafa hukumar kuɗaɗen shiga ta Najeriya, wace doka ce ta wakilci ga hukumar kuɗaɗen shiga ta tarayya FIRS don nuna ainihin aikinta a matsayin hukumar kuɗaɗen shiga ga dukkan al'ummar wannan ƙasa. Doka ta huɗu ita ce dokar kafa hukumar kuɗaɗen shiga ta haɗin gwiwa, wadda doka ce ta ƙirƙira hukumar kuɗaɗen shiga ta haɗin gwiwa da kuma ofishin ƙorafe-ƙorafe na haraji don taimakawa masu biyan haraji Wajen warware dukkanin matsaloli da aka fuskanta yayin tattara waɗancan haraji. Gwamnatin tarayyar ta ce waɗannan gyare-gyare suna nufin rage rashin daidaito ta hanyar haɗa ayyukan tattara haraji daga matakan tarayya, jihohi da ƙananan hukumomi, kuma za a haɗa nau'ikan haraji daban-daban ƙarƙashin tsari guda ɗaya yayin da ake kimanta haraji na yanzu tare da inganta bayyananniyar hanya ga masu biyan haraji don su samu sauƙi da kuma sanin inda kuɗaɗen su ke tafiya. Gwamnatin kuma ta ce sabon tsarin rabon VAT ɗin da aka gabatar na nufin daidaita bambancin da ke da akwai ta hanyar mai da hankali kan inda aka samar ko kuma amfani da kayayyaki da kuma ayyuka wanda zai amfanar da jihohin Arewa da ke samar da kayan abinci da ake amfani da su a wasu wurare. Gwamnatin ta jaddada cewar waɗannan gyare-gyare ba za su ƙwace ayyukan kowace ma'aikata ko ƙara nauyin haraji ba, amma gyare-gyaren suna nufin raba kuɗaɗen shiga cikin adalci tare da haɓaka ci gaban tattalin arziki. Sai dai kamar yadda aka sani da yi kimanin kwanaki 9 aka sami ɗaukewar wutar lantarki a wasu sassa na arewacin Najeriya da hakan ya jefa yankin cikin dukunonin duhu wanda ta kai ga kamfanoni da wajajen gudanar da ayyukan yau da kullum suka rufe kuma aka samu koma baya na tattalin arziki. Komar Salisu Gambo Tol, guda daga cikin masu fashin baki kan al'amuran siyasa da yau da kullum, ya bayyana irin asarar da aka yi bayan ɗaukewar wutar lantarki wadda a yanzu rahotanni ke nuna cewar an samu gyara ta kuma tuni al'amura sun ci gaba da wakana yadda ake buƙata a arewacin Najeriya.
Yawancin ɗauke wutar lantarki, arewacin Najeriya su ne suka fi faɗa cikin wannan masifa ta rashin wutar lantarki. Ya kawo asarar biliyoyin kuɗi, waɗanda asarar da aka yi na biliyoyin kuɗin nan ya ci a ce an samar da ingantacciyar wutar lantarki wanda za ta ba jihohi guda 19 wuta. Idan muka kalla za mu ga cewa kudu sun fi arewacin Najeriya samun wutar lantarki. Idan ka haɗa za ka ga jihar Legas ita kaɗai tana da substation, madatsa ta wutar lantarki guda takwas, amma arewa ga baki ɗaya jihohi 19 za ka ga cewa suna da substation kuma haɗa wutar lantarki guda uku ne. Kuma abin takaici, abin baƙin ciki shine yanzu akalla muna da megawatt kusan 4,500 zuwa 3,500 shine kawai muke iya generating, muke samun wutar lantarki, wanda abin da ya kamata a ce muna da shi, ya kamata a ce muna da 16,384. Sakamakon wannan ɗaukewar wutar lantarki da ake ta shiga, wanda bayan an janye tallafin wutar lantarki aka zo aka sayar da ita kanta wutar lantarkin, ya kamata a ce an sauke ministan wutar lantarki, wato Chief Adebayo, saboda irin gazawarsa da kasa gane ma yaya ƙasar ta dosa. Ya kamata a sauke ministan tsaro babba da ƙarami, saboda 'yan ta'adda yanzu bom suke sa wa tawa ɗin. Yanzu tawar da muke da ita wanda ta kawo mana wutar lantarki daga Niger wacce ta zo zuwa Kaduna ita ce T133 da T136, amma yanzu abin takaici, abin baƙin ciki, da an sassa musu bom. Babu wani detector ko kuma tracker wanda za a riƙa amfani da shi na zamani wanda zai riƙa gano cewa akwai matsala, sai dai a ce wai kullum za a shiga daji a je a gano yanda wutar ta samu matsala, wanda kuma 'yan ta'adda har yanzu da ake magana cewa an kawar da su, gashi sun hana a je a aikin wutar lantarkin. Kaga wannan ci baya ne sosai. Mu arewacin Najeriya muna cikin kunci da kaka na kayi da kare tattalin arziki da yanda masana'antu suka durƙushe. Yanzu zaka ga cewa duk an koma yankin Yarabawa, a nan ake gina manyan masana'antu domin samar da ingantacciyar wutar lantarki a can.
Komar Salisu Gambo Ditol kenan, masani kan siyasa da al'amuran yau da kullum. To don nan kuma mu dawo siyasar jihar Kano, inda kun san a makon da ya gabata gwamnatin tarayya ta bayyana sauye-sauye a majalisar zartarwa ta tarayyar ƙasa. Shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu dai ya sauke wanda ake ganin yana da kusanci da shi a jihar Kano da suka gudanar da siyasa a baya, wato Abdullahi Tijjani Muhammad Gwarzo, a matsayin minista na tarayyar Najeriya, tare da maye gurbinsa da Abdullahi Yusuf Ata, wanda da yawa daga cikin al'umma na ganin sauke Abdullahi Tijjani Muhammad Gwarzo daga minista koma baya ne ga al'ummar Najeriya. Wannan ta sanya matashi baban nan kira Alkantara ke cewar naɗa Abdullahi Yusuf Ata Fage a matsayin minista a tarayyar Najeriya da kuma tantance shi da majalisar dattawa ta yi an ɗora ƙwarya akan birminta.
Mu dole mu gode wa Bola Tinubu saboda soyayyar da ya zo ya nuna wa 'yan jihar Kano. Wannan mukamin da ya ba wa Atafage, billahi lazi, duk wanda yake baƙin ciki da wannan mukamin na Atafage daga ɗan baƙin ciki kai, duk mutumin kirki yana godiya da Bola Tinubu wannan mukamin da ya yi wa Atafage, saboda Atafage ya cancanta. Atafage mutumin kirki ne. Atafage ya rungumi 'yan jam'iyya, ya rungumi mutanensa. Atafage bai da wulaƙanci, bai da girman kai. Atafage kowa ya kai masa zai ɗaga, in ma bai gani ba zai kira ka ya biyo ka daga baya. Muna jan hankalin wayannan masu cogen, ana maganar wai za a kai petition wasu ƙungiyoyi da wani dattijan jam'iyya. Nan fa aka zo aka yi wa Maryam Shetty. Wai me isa a jihar Kano sai a zo a rinka wata irin siyasa ne, wata irin siyasa a nan za a rinka irin wata siyasa wacce ba za ta taɓa kawo mana ci gaba ba, ba za ta taɓa kawo mana haɗin kai ba? To mu 'yan asalin jihar Kano, mu matasan jihar Kano, mu matasan jam'iyyar APC, 'yan Metropolitan, muna godiya da Bola Tinubu wannan mukamin da ya yi wa Yusuf Abdullahi Atta. Wanda bai san shi ba, billahi lazi, shine yake shakin a wannan mukamin. To mutumin da ya zo ya speaker, ya zo ya advisor lokacin Malam Ibrahim Shekarau, shine ba zai iya riƙe minista ba. Da izinin Allah, wannan ministan da aka ba Atta Fage shine silar gyaruwan Najeriya. Dan Abdullahi Yusuf Atta sai ya shiga har cikin bila ya yi wa mai girma Bola Tinubu wa'azi saboda irin abubuwan da ake yi a ƙasar nan, dan talaka ya samu sauƙi da izinin Allah.
Baban nan kira Alkantara kenan, guda daga cikin ahalin siyasar jam'iyyar APC jihar Kano. Sai dai yana bayyana waɗannan kalamai na cewar ahalin siyasar jam'iyyar NNPP Kwankwasiya gidan Sanata Barau I Jibrin na ci gaba da karɓar su zuwa APC, a gabar da ahalin Kwankwasiyar NNPP ke ci gaba da murna da kuma lale maraba dangane da rantsar da sabbin shugabannin ƙananan hukumomi da aka yi a baya-bayan nan. Honorable Hashim Garba, shugaban ƙaramar hukumar Gari, yana mai godiya ga yadda ya samu wannan dama har ta kai ga yana ƙoƙarin bautawa al'ummar yankin ƙaramar hukumar Gari.
Jagorar ɗariƙar Kwankwasiya na duk duniya, muna godewa Injiniya Abba Kabiru Yusuf, mai girma gwamnan jihar Kano. Muna godewa mai girma dibiti gwamnan jihar Kano, Kwamar Aminu Abdulsalamu Gwarzo. Muna godewa sifika na jihar Kano. Muna godewa jagororinmu na ƙaramar hukuma. Muna godewa caucus chairman. Muna godewa shugabancin jam'iyya na NNPP na ƙaramar hukumar Gari. Muna godewa al'umma ƙaramar hukumar Gari baki ɗaya waɗanda suka fito kwansu da kwarkwatansu suka dangwala wa jam'iyyar NNPP a ƙaramar hukumar Gari, wanda Allah ya ba mu nasara muka zama mu ne zaɓaɓɓu a ƙaramar hukumar Gari. Sannan muna kira ga al'umma ƙaramar hukumar Gari, Allah ya saka musu da alkhairi saboda sun yi aikin ceton al'umma. Wannan jam'iyya mai tsintsiya ta sako mu a gaba, to insha Allahu wannan dama da muka samu, jam'iyyar NNPP da mu ciyamomi za mu tsaya mu ga mun fito da a'i daga rogo. Za mu fito da abubuwa na alkhairi wanda al'umma za su amfana na ci gaba na tattalin arziki, ɓangaren abin da ya shafi noma, kiwo, lafiya, ilimi da sauran ayyuka na yau da kullum na al'umma, wanda za a samu walwala da wannan kangi na rayuwa da APC ta saka mu a ciki. Allah ya mana maganinta.
Honorable Hashim Garba Gari kenan, shugaban ƙaramar hukumar Gari na jam'iyyar NNPP Kwankwasiya. Sai dai kuma a yankin ƙaramar hukumar Tarauni, SA na kowa ya ce zaɓen da aka yi wa Sai Kure a matsayin shugaban ƙaramar hukumar Tarauni, babu shakka al'ummar wannan yanki za su ce madalla.
Honorable Ahmad Saikure, zaɓaɓɓe shugaban ƙaramar hukumar Tarauni, yana gode muku dangane da yadda kuka fito kwai da kwarkwata, babu gajiyawa, dare rana ake ta abubuwa yaƙin neman zaɓe da ku. Saboda haka yana jaddada godiyarsa da al'ummar ƙaramar hukumar Tarauni. Allah isaka muku da alkhairi, kuma in Allah ya yarda kwalliya za ta biya kuɗin sabulu, kuma za a yi duk iya abin da za a yi domin ya ga ya sauke nauyi, musamman harkar lafiya da yake ta gaya muku za a yi hoɓɓasa, za a yi ƙoƙari a ga an inganta harkar lafiya da harkar ilimi a ƙaramar hukumar Tarauni. Tun a yau rana ta farko gashi ya ci fara cika alkawari, abu ya tabbata. Fitowarsa shiga ofis ya fara zagayen dukkanin asibitocin da suke ƙaramar hukumar Tarauni, aka zagaya domin a duba yanayin me ake da buƙata a wannan asibitocin, kuma ya gane wa idansa, ba aike ba, ba sako ba. Babu abin da za mu ce da Honorable Ahmad Sai Kure a ƙaramar hukumar Tarauni sai godiya, kuma muna son barka.
Baka ji ana cewa kamar wasan kwaikwayo kuka yi, hasali ma sun Nan za su shiga ƙara nan gaba kaɗan za a rushe su.
Alhaji, wallahi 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 jihar Kano ba Lagos bace ba. Wallahi a bisa doka al'ummar jihar Kano suke, a bisa doka Honorable Ahmad Sai Kure yake tsarin sa duk abin da za a yi, a bisa doka ciyamomin portfolio local gamma suke tsarin su. Mutane duk wanda suke kulle kulle ko shirin sharri, wallahi su koma gefe. Mu kuma mun dogara ga Allah, za mu ci gaba da gaya wa Allah babu wani mahaluki da ya isa ya zo ya rushe mana zaɓe da muka yi sa a bisa doka da oda a jihar Kano akan zaɓen ciyamomi.
SA na kowa kenan mai fafutukar zama mai magana da yawun shugaban karamar hukumar Tarauni Kure na jam'iyyar NNPP. Kamar yadda aka sani dai, ana ci gaba da sabata juyatta cikin jam'iyyar PDP jihar Kano da ta kai ta ga darewa gida biyu, inda aka ga gidan Sardaunan Kano Malam Ibrahim Shekarau da kuma na ambasada Aminu Bashir Wali an sha ta layi tsakani. A makon da ya gabata ne dai Ibrahim Al-Amin Little da Honorable Sadiq Aminu Wali suka gudanar da taro na masu ruwa da tsaki na jam'iyyar PDP ƙananan hukumomi 44 don tattauna hanyoyin da za a bi domin a ceci jam'iyyar daga hannun da suka ce ta faɗa. A wajen wancan taro mun jiyo Honorable Sadiq Aminu Wali na mamakin waɗanda suka ci amanarsa a siyasance, har ma suke jifansa da cewar ya samu ƙuri'a 15,000 lokacin zaɓe.
Ni kira nake gare ku ga baki ɗaya. Tafiya ce daban-daban, yau Allah ya kawo wata sila da za a zo a dunkule a zama abu guda ɗaya. Kafin mu yi ƙarfin da za mu kai kowa ƙasa, sai mun yarda mu a zukatanmu mun zo mun zama guda ɗaya, tsintsiya maɗaurin mu ɗaya. Kafin ma a fara magana wani can daban. Mu da muke cikin ɗakin nan, akwai wanda suka tsago wani titi daban a baya, akwai kuma wanda suke wata gadar daban a baya. Yau Allah ya yi sallar da muka zo muka zama guda ɗaya, kuma Allah baya kuskure, kuma Allah ya san sai dalilin da sai yanzu aka samu wannan damar. Dan Allah kan mu yi wasa da wannan damar. In da mutum ɗaya yana ɗaukan nauyin kusan duk abin da ake yi, yanzu sai Allah ya kawo sauƙi, idanuwan sai suka yawa da akwai masu tallafi da yawa, ba mutum ɗaya ba. An yaɗa gari ga baki ɗaya akan ma ana cewa mun ci ƙuri'a 15,000. Alhamdulillah, Allah saka masa da alheri. Amma fa a san cewa ba Sadiq ba ne ya ci 15,000. Bello ya Tubarza ya ci 15,000. Malam Ibrahim Shekarau ya ci 15,000. Yusuf Ado Kibiya ƙuri'a shi 15. Dukansu ba wanda ya ci ƙuri'a da wuta wuce 15,000. Ko ya ce ya yi PDP ko ya ce ya wani abin da. Tunda dai su ne muka sa gaba muka ce ku ne jagorori. Duk wanda yake nan wajen ya san abin da ya gudana wannan karan da aka zo zaɓe a jihar Kano, kuma ya kamata ya zama mana darasi. Me amfanin jam'iyya? Yadda aka faɗa a baya, jam'iyya ta ci zaɓe, kuma ta ƙoƙari ta ci zaɓe da magoya bayanta masu adalci wanda za su waiwaya kuma su yi wani bayan su adalci, za a samu sauƙi a cikin al'umma. Amma an zo an yi wani abin da ba al'umma ba ce a gaba, shi yasa Allah ya bar mu da iyawanmu. Yadda aka ce ba tsoro, ba gudu, ba ja da baya. Dan Allah jama'a, wannan abin ba na ragwanci ba. Sau da yawa ana cewa mun fito daga inda muke cikin sauƙi, amma ba abun ba haka ba ne. Duk wanda ya san tarihin siyasa ta, ni personally ba inda aka taɓa rubuta na aka ce ga ni dan takara ne. Gwagwarmaya ce daga farko har ƙarshen ta. Ban taɓa tsaya takara ba, na shiga takarar secondary election wai in ce yana da goyon bayan waɗanda muke zamantakewan cikin jam'iyya da su, ban taɓa yi ba wallahi. Makiyana suke zama kafin mu shiga. Shekara 20 da wani abu ana wannan, kuma ni ban ce na gaji ba, ban ga dalilin da wani zai ce ya gaji ba.
Sai da kuma Honorable Sadiq Aminu Wali na bayyana hakan yayin wancan taro dai muka jiyo Munhamin na Bakola Mido a matsayinsa na guda cikin kusoshin jam'iyyar PDP Kano na bayyana irin yadda waɗanda suka saka su a inuwa a baya a yanzu suke neman jefa su a rana.
Mutumin da za a kashe mu saboda shi, saboda kawai an ce sai ya zama shugaban jam'iyyar PDP na shi yamma. A gabansa ya faɗa, ya ce haƙƙon layi Kwankwaso a gaban manyan arewa gaba ɗaya, ga Bafarawa, ga Namadi Sambo, ga Makarfi, ga Sule Lamido, ga Bello Halliru, ga Tanimu Turaki, ga Shema. Kwankwaso ya tashi ya ce mu a jam'iyyar PDP a Kano da muke kalau. Wannan mutumin banzan ne kaɗai matsalan. Ya nuna ambasada ne saboda me ya ce sai Bello ya zama vice. Ya ce a gabana saboda ni aka zage shi. Amma yau shine ya ce duk mutumin da yake da alaka da ambasada Wali ka a sashen shugabanci. Ni bai bani mamaki ba, domin haka rayuwa take. Shi yaƙi ba a yin sa da wasa. Ba a fara jihadi a daina. Ba yawan nan ba ce take baka nasara ba. 2019 da Kwankwaso ya zo, dukkanin kuna da kuma kan rigima. Kotu so 11 muka je kotu. Kuma wallahi billahi la ilaha illa huwa sun sani ba za su ci banza ba. Kuma jagorancin mutumin nan a arewa maso yamma wannan tamu bai haifar mana alherin komai ba.
Saboda a yau an ce an yi zaɓe a Kebbi, suna kotu, Bello Halliru da mutanen sun kai ƙara, an cuce su, an yi irin abin da aka yi a Kano a rubuta musu. A Katsina, Sanata Tsauri, su Mamman Babba Kaita, su Usman Yar Aduwa, su ma irin wannan abin aka musu da aka yi mana a Kano. An rubuta, ba su yadda ba, suna kotu. In ka taho Sokoto, Bafarawa, irin wannan aka yana kotu, bai yadda ba. Mu nan Kano muna kotu, ba mu yadda ba. Kaduna, misala, suna kotu. Kai wani irin shugaba ne kai? Kana jagoranta jiha bakwai, a ce kowace jiha ta tafi kotu saboda an yi zaɓe, baka iya shugabanci ba. Mun gani 2019, Uche Secondus da Tsauri yana sakataren jam'iyya na ƙasa, su suka ɗau jam'iyya suka danka Kwankwaso. Yau muna 2024, Tsauri shi yake yin ƙara kotu a Katsina, an ƙwace jam'iyya a wurinsa ba tare da an yi nisa ba. Shi ma ya jira nasa.
Honorable Munhamin na Bako Lamiɗo kenan daga jam'iyyar PDP Kano. Sai dai kuma yana wannan jawabi ne a lokacin da ahalin siyasar PDP Kwankwasiya gidan Sardaunan Kano Malam Ibrahim Shekarau suka bayyana ta bakin Aminu Gurgu Mai Fulo, da ya ce zaɓen can da aka yi na shugabannin jam'iyyar PDP na jihar Kano ƙarƙashin jagorancin Yusuf Ado Kibiya an yi shi bisa adalci.
Na ji an yi taro ƙarƙashin Sadiq Wali da Ibrahim Little, suna ƙalubalantar zaɓuɓɓukan da aka yi mazaɓu da local government da jiha ƙarƙashin Yusuf Ado Kibiya, wanda zaɓen nan an yi shi a gaban wakilai wanda suka tabbata cewar za su yi bisa doka da oda, kamar DSS, kamar INEC, kamar wakilan da aka turo daga Abuja cewar su sa idanu, wanda duk mai ruwa da tsaki da delegate an yi zaɓen nan bisa doron doka da oda. Wanda ciwon hassada ne cikin bidiyo ko aila Little da Sadiq Wali, ku zula idanu Yusuf Ado Kibiya da Malam Ibrahim Shekarau su ta gaba. Kuma wane ne jagoran jam'iyyar PDP da kace ƙuri'a 15,000 ta Bello Hayatu ce da ta Malam Ibrahim Shekarau da ta waye? Ai kai ne ɗan takara nasara a maza bakka akwatinka ƙuri'a 16 aka samu kacal. Ina taka, ina ta yan uwanka? Saboda kaga duk duniya ba masu baƙin jini a duniya a siyasance kamar Little da Sadiq Wali. Kuma ina tabbatar muku wannan abun ba zai haifar wa da la'ami idanu ba. Kuma kai Little ka manta da kace Kwankwaso ne jagora, wane ne yasa aka ciro Ambassador Aminu Wali hula? Saboda haka ka zauna da Sadiq Wali kana ci masa mutunci. Kuma muna yin mamakin magana mani ma Bako Lamido kan shi ma irin wannan habaice habaicen wanda ya za a mun yi taro kuna gaggaya mahaifina magana. Kuma nan dole mu gode Ambassador Aminu Wali, domin abin da ya ga abin naku shiriri ta ne, ya zare hannunsu ya baku ya bakku ku je ku yi tashir masa, wanda ina tabbatar muku wannan abin naku ba zai haifar maka da ɗa mai idanu ba. Kuma da kake magana Malam Ibrahim Shekarau wai za ku koya masa siyasa, ai Little tuni Malam Ibrahim Shekarau yi ma fintin kau. Ina tabbatar maka garin hasadaka akan Dakta Malam Ibrahim Shekarau.
Sai da kuma suna bayyana waɗannan kalamai a lokacin da ahalin siyasar gidan Excellency Sadiq Aminu Wali suka bayyana ta bakin Abba Abdulhadi Kofar Waika, da ya ce irin waɗancan kalamai na Aminu Gurgu Mai Fulo ya kamata ya gane inda aka karzo man, a don haka wancan zaɓe da yake bayyana cewar an yi shi kan doka ya gane cewa.
Aminu Gurgu da ake faɗa a kansa, wanda ya shigo yake ta magana cewa an yi zaɓe ba za a ƙara wani zaɓe ba sai nan da shekara 4. Su a cikinsu tun daga ward level har zuwa local government har zuwa state, wallahi kaf Kano ba wanda ya isa ya nuna ma wani certificate wanda zai nuna cewar ya tsaya da abokin takararsa na ɓangaren Sadiq Aminu Wali da Aminu Ibrahim Little a matsayin tare muka hau layi aka zaɓe mu, ne na ci zaɓe ko kai ka faɗi. Ba su da wannan record ɗin.
Amma misali, baka gani an gudanar da zaɓen kuma jam'iyyar PDP a matakin ƙasa ta na kallon zaɓen a matsayin halastacce?
Yanzu in ka ce an gudanar da zaɓe, shi Yusuf Ado Kibiyan da suke cewa shine ciyaman, ya zo ya nuna ma shaidarsa ta cewa shine ciyaman ɗin jam'iyyar PDP a jihar Kano.
Kana nufin ba a bashi takardar cewar ya cancanta ko kuma ya ci zaɓen shugabancin jam'iyyar PDP ba?
To wa ya bashi? Wike ne ya bashi? Tunda daman kwantar ɗin Wike suka je suka ɗauko? Daman mutane ne suka ɗauko layi suka zo domin su taɗe Atiku Abubakar, kuma mun ga makomarsu, kuma mun ga abin da suke yi. Allah ne ya taimake mu ya nuna mana su tun a wannan lokacin kafin mu je 2027 a zo a yi daban ƙwallon da aka yi a 2023. Wallahi da suke magana akan Sadiq Aminu Wali, dan siyasar kasuwa ne shi. Da Sadiq Aminu Wali bai je ya nemi kuɗi ya sa akan platform ɗin jam'iyyar PDP ba na rigimar da aka yi a 2023, da yanzu a Kano ba wani ɗa da ya isa ya zo ya yi magana akan jam'iyyar PDP a kanta.
Me yasa?
Domin Sadiq shi ya tsayar da platform ɗin ma ya yi rigimar lokacin da Kwankwaso ya ce mata cikin shege, shi ya yi rigimar da ya je ya ɗauko ta sai da ya dawo da jam'iyyar hayyacinta, ya tabbatar platform ɗin ta dawo daga kotu zuwa nan, daga Ina ne zuwa nan, sannan ma har suke iya yin magana akai. Su mai gidan nasu me iya yi akan jam'iyya?
Wane ne mai gidan nasu?
Malam Ibrahim Shekarau da suke magana.
To amma baka gani kamar suna kallon sa matsayin jagoran jam'iyyar PDP a matakin jihar?
Ko ka haƙi ko ka so, jagora a jihar Kano mutum biyu ne. Na yadda ambassador Aminu Wali shine babban jagora a jihar Kano, kuma duk wanda yake siyasa a jihar Kano yanzu wallahi ba san Aminu Wali. Sannan idan kana magana a yanzu a wannan 'yan shekarun da ake magana, ai ba ka da jagoran da ya wuce na 'yan Kwankwasiya. Dole ka haƙura ka bi jagoran da suke ta iyo akan sa, gashi yana ta zubar da su, ya aka yi zama jagora. Little ai ko sun ki ko sun so, ai Little mai gidansu ne. Da Little bai yanka ba, Malam Ibrahim Shekarau bai isa ya ci ba.
Me yanka?
A 2003 kowa ya sani Little shi ya ci takara, kuma a wannan lokacin shi yake shugabancin jam'iyya. Aka ɗauki takarar nan aka karɓe, aka ce yayi yarinta, aka ba Malam Ibrahim Shekarau. Shi magana yake ta adalci a lokacin, in adalcin ne me yasa ba zai ce abu wannan haƙƙinsa ba, shi ya je ya ci gaba da nema? Little ko kaki ko kasu, wallahi mai gidan Malam Ibrahim Shekarau ne.
Matashi Abba Abdulhadi Ƙofar Waika kenan daga gidan siyasar Excellency Sadiq Amin Wali, wanda da haka za mu ja labulen shirin a daidai wannan lokaci. A madadin abokanan aiki Ibrahim Isaac ɗan uwa Rano da Aminu Yahaya Tudun Wada, ni kuma da na shirya na gabatar Aliyu Safiyan Alhassan nake cewa mu huta lafiya.